Me jiya ta yi ne bare yau. Kuma shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsohon ɗan siyasa ne, gogagge ne, amma ina son tabbatar maka ba shi zai tsaya zaɓe ba, ko da shi zai tsaya yadda APC take yanzu a Kano, ba na jin zai zama mata wani babban ƙalubale. Amma wannan, kamar yadda na gaya maka, sabuwar jam'iyya ce, yanzu ma take so al'umma ma su santa wace irin jam'iyya ce. Sannan kamar yadda na faɗa maka, buƙata yanzu in ka zo ka duba 'yan takarkarin gwamnoni nawa ne a cikinsu, kuma kowanne yana da buƙata, kuma kowanne ya cancanta. To tun a nan za a fara rigima.
Haka za mu so mu ji, gashi an yi sabon shugabanci na jam'iyya a matakin ƙasa da matakin jiha. Mu fara da jihar Kano, ya kake kallon tasirin jam'iyyar APC a jihar Kano, musamman a irin wannan salo na sauyi na shugabanci da aka samu?
Wato ita jam'iyyar APC dama can a jihar Kano ai jam'iyya ce wacce take tana da ƙarfi. Ka sani tana da ta ci zaɓe, kuma ko zaɓen da aka yi a baya ai ita ce da gwamnati kafin kuma mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf ya zo ya ci zaɓe ya karɓa daga hannunta. Kuma har zuwa wannan lokaci tana da 'yan majalisu da na jiha da na tarayya da sanatoci. Saboda haka kamar yadda take da ƙarfi a kowace jiha, haka a nan Kano jam'iyya ce mai ɗimbin mutane da magoya baya. Wannan kuma sabon shugabanci da aka yi, ina gani wato kasan duk lokacin da aka ce an yi canji, to ɗan lokuta kaɗan na farko sai an sami canje-canje da yawa. Amma shi shugaban jam'iyyar wato ba sabo bane, ba sabon direba bane, wadda ita wannan jam'iyyar farkon ma bayan an kafa ta, ina gani shugabanta na dindindin da aka fara yi ai shine shi mai girma shugaban jam'iyya Umar Haruna Doguwa, wanda daga baya kuma shi Prince Abdullahi Abbas ya zo ya karɓa. Kusan kamar yadda suke cewa hannun karɓa ne hannun mayarwa. Saboda haka shi ba sabon shiga ba ne, ya san makamar aiki, kuma a siyasance ya san menene siyasa, tun da shi ɗan siyasa ne tun daga tushe ya fara har ya zo daga wannan mataki. Na tabbata wato ita jam'iyyar APC ta yi ango nagari a ita wannan jiha ta mai albarka. Na tabbata za ta ci gaba da bunƙasa ne da ƙara ƙarfi, kuma ina kyautata zaton Allah da daidai Allah za ta cinye da zaɓukan da za a yi nan gaba.
Har yanzu jam'iyyar APC a jihar Kano akwai waɗanda suke 'yan jam'iyyar ne na asali, waɗanda a cikin jam'iyyar gwamna izo ya same su. Ya kake ganin irin yanayin tafiyar su zai kasance tsakanin sababbi waɗanda suka shiga masu jar hula kenan da kuma waɗanda suke dama can suna ciki ba sa saka jar hula?
To ai ita wato tafiyar siyasa mu'amala ce. Shi kuma mai girma gwamna mutum ne da dama yana da mu'amala mai kyau. Bayan haka an ka duba mafi rinjaye, mafi yawancin wanda suke cikin jam'iyyar APC da mai girma gwamna zo ya same mu a ciki, dama can an yi tafiya iri ɗaya, abokan juna ne, an yi siyasa ɗaya, an yi jam'iyya ɗaya. Wani dalili ne ya jawo wa zo har aka samu rarrabuwar kai, aka samu rabuwar jam'iyya. Saboda haka yanzu kamar mata ce wacce mijinta ya sake ta, ta yi kome. Bayan ta zo gidan nan, kaga ba ita da mijin dama sun san halayyar juna, sun san yadda za su zauna lafiya. Na tabbata kuma wannan ƙarin ƙarfi ne ga ita jam'iyyar su kuma da mu da aka zo aka samu. Na tabbata shi mai girma gwamna ba zai samu matsala ba, saboda mun san juna kamar yadda na faɗa. Illa iyaka a zo a zauna kuma a ɗabbaka yadda za a zo a ci zaɓe, a yi kuma gwamnati yadda al'umma za su amfana.
Da ana ganin kamar ita jam'iyyar APC ita ce kaɗai mai karsashi a matakin ƙasa da ma jihar Kano. To yanzu gashi Injiniya Dr. Rabiu Kwankwaso ya shiga cikin jam'iyyar ADC, wanda hakan ana ganin kamar ya ba wa ita jam'iyyar ADC ƙwarin gwiwa da kuma karsashi, musamman a abin da ya shafi takara. Kana ganin tasirin jam'iyyar APC ba zai iya ba ku tsoro ba a siyasance?
To ai mai jiya ta yi ne bare yau. Kuma shi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya tsohon ɗan siyasa ne, gogagge ne, amma ina son tabbatar maka ba shi zai tsaya zaɓe ba, ko da shi zai tsaya yadda APC take yanzu a Kano, ba na jin zai zama mata wani babban ƙalubale na samun damar cin zaɓe. Ballantana kuma ba shi zai ba. Kuma babban matsalar da nake hango musu shine wato rigingimu ma na takarkari. In ka duba kashi 90 Zuwa 95 cikin 100 nawa da suke cikin wannan jam'iyya mabukata ne, sun je ne sun shiga dan kawai su takara, saboda duk mun san su, mun san bukatun su.
Kuma ba ka ganin Abin da yake gidan Goje ai shi ke a gidan Ƙaura ko?
To anan ba gojen ba ƙauren, kowanne daban-daban ne. Abin da nake son gaya ma kenan. Mu nan dama in ka kula, jam'iyyar APC jam'iyyar ce wacce ta jima akan mulki, kuma ta san makamar tafi da siyasa da jam'iyya da kuma mulki. Amma wannan, kamar yadda na gaya maka, sabuwar jam'iyya ce, yanzu ma take so al'umma ma su santa wace irin jam'iyya ce. Sannan kamar yadda na faɗa maka, buƙata yanzu in ka zo ka duba 'yan takarkarin gwamnoni nawa ne a cikinsu, kuma kowanne yana da buƙata, kuma kowanne ya cancanta. To tun a nan za a fara rigima. Haka duk wani matakai ko su kujeru da ka gani da kan majalisar jiha, majalisar tarayya, sanatoci suna nan. To a nan za a yi rigima. A nan kuma jam'iyyar dama tun da sabuwa ce, a nan za ta gani cewa za ta kai bantanta ko ba za ta kai ba.
Amma ka ce Injiniya Rabiu Kwankwaso ba shine zai tsaya takara ba. A baya bai tsaya takara ba, ya tsaya da Dr. Abdullahi Ganduje, ya samu nasara a zaɓe. Ya tsaye da Injiniya Abba Kabir Yusuf, ya samu nasara a zaɓe. Baka ganin kamar yana iya samun goyon baya idan ya ce ga wanda yake layi?
To ai kuma ma tsaya zai samu goyon baya, amma kuma duk goyon bayan da ya samu, ai shi ma ya tsaya zaɓen ko? Shi ma ya tsaya zaɓen, amma me ya faru da ya tsaya zaɓen?
Kamar ana ganin kullum yana tare da jama'a na ƙasa-ƙasa masu dangwala ƙuri'a.
To ai jama'a da Kano ne, shi yasa na ce maka shi ma ai ya tsaya zaɓen. In har tsayawarsa da ya yi ta sa waɗannan suka ci zaɓe, ai kaga kenan ya kamata a ce shi ma ya ci zaɓe. Sannan wannan kenan. Banda wannan, ai akwai lokacin da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tsaya ba tare da goyon bayan Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba.
Amma ai kaga sai yadda aka dinga kai ruwa rana a wannan lokaci.
Wato burin maje haji sallah, amma da ya ci zaɓen ko? Ko wannan ɗin da aka zo aka ce ya tsaye da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, shi ma ba a kai ruwa rana ba, ba a kai ruwa rana ba. Shi kansa lokacin da ya tsaya an kai ruwa rana. Ai ba wanda zaɓe za a yi wanda ba za a kai ruwa rana ba.
Wajen sati 3 kenan da ajiye mukamin mataimakin gwamna, amma har yanzu gwamnatin jihar Kano bata fitar da matsaya dangane da wanda zai mata mataimakin gwamna ba. Ya kake ganin wannan salon?
Na ina ganin wannan ba matsala ba ce. Shi mai girma gwamna mutum ne wanda yake abubuwa daki-daki, kuma yake yin abubuwa cikin natsuwa domin abin da ya yi a tabbatar cewa an yi abu mai nagarta. Na tabbata kuma ba a yi latti ba, gwamnati tana tafiya kamar yadda ya kamata, kuma yana buƙatar ya nazari sosai kafin ya ɗauki wanda zai taya shi aiki. Kuma an ka kula, ba kawai ta aiki ba ne yanzu a gaba ce take, akwai ƙarshen wannan zango, kuma wannan na kyautata mu da zai ɗauka shine kuma za su je a yi takara, tunda nan daga nan zuwa sati misali 6, 7, dole duk kowace jam'iyya ta fitar da 'yan takarkarinta, wadda shi yana ciki da wadda kuma zai nemi wadda zai mara masa baya lokacin da za a yi takara. Saboda haka ni ina gani wannan ba wata matsala ba ce, kuma shi yake da 'yancin ya zaɓi wadda zai aiki da shi.
Idan aka ce Dr. Yunusa Adamu Dangwani yana cikin waɗanda za su takara ta mataimakin gwamna ko zai mara wa gwamna baya a ƙarashe lokacin nan da shi, wani tanadi yawa al'ummar jihar Kano?
To ai na farko dai mataimakin gwamna ba takara ake ba, kawai da na faɗa maka. Wannan haƙƙi ne na shi gwamna ko kuma ɗan takarar gwamna ya zaɓi wanda zai aiki tare da shi, zai yi takara tare da shi. Saboda haka wannan ruwa ne na shi mai girma gwamna ya duba ya ga wane ne za su yi aiki tare da shi. Iya nan ni kawai shawarar da zan bashi shine ya zaɓi mutumin da za su fahimci juna, za su yi aiki tare kuma ba tare da an samu wata matsala ba, ko mutumin da zai zo ya taya shi aiki, ya riƙe masa ko da ba shi nan, na wajen harkar siyasa da harkar mulki da duk wani abubuwa, wadda kuma zai zo ya kawo masa haɗin kan wato al'umma, ba wai kawai 'yan siyasa ba ma, haɗin kan wato mutanen jihar gaba ɗaya. Saboda haka yana buƙatar gogagge, mutumin da yake wato zai samu karɓuwa ga al'umma. Saboda haka zancen ko ni ko wani duk bata taso ba. Babban muhimmin abu, shi mai girma gwamna yana da wato jaddawalinsa na abubuwan da yake so ya gabatarwa da mutanen Kano, kuma ya fara, kuma mun gani, kuma alhamdulillah ayyukan da ake yi, na tabbata sai ka zagaya ƙasar nan baka samu jihar da ake aiki kamar jihar Kano ba. Shi wato matsayin mataimakin gwamna, ai ka an ce mataimaki, dama ya taimakawa shi mai girma gwamna ne. Saboda haka abin da gwamna yake yi, shi Mataimakin gwamna zai ɗoro a kai domin a tabbatar an kai gaci kuma an yi abubuwan da al'umma suke buƙata.
Idan aka ce kakar zaɓe ta zo, kana da wani ƙuduri na sake tsayawa takara kenan?
Wato ita takara na farko, ni a yadda nake, ba wata ta ko zaɓen baya da ya zo na nemi in takarar gwamna, ai ba ni, duk wanda ya sani ba ni na fara fitowa na ce abin nan ba, abubuwa ne na al'umma, na jama'a. Amma yanzu in ka duba mu yadda Kano muke, kusan ba mu da matsala na 'yan takarkari. Duk wanda suke kan kujerun nan, mafi rinjaye suna abin da muke so, suna abubuwan da jam'iyya take so da kuma abin da mutanen Kano suke so. Mu kuma dama abin da muke so kenan, duk abin da ya zo a yi wa al'umma aiki, mutane su tsaya su yi abin da suka yi wa mutane alkawari. To mafi yawancin zaɓaɓɓunmu suna yin waɗannan abubuwa. Saboda haka mu babban abin nan, sun yi abin da muke so, iyakaci mu taimaka musu ta kowane fanni mu tabbatar sun kai ga nasara.